Magana muke talaka ya samu sauƙi, kuma Allah ya kawo sauƙin nan, kuma wani ya zo ya ce ba za a yi sauƙin nan ba, wallahi ba za mu yarda ba. Su kuma masu siyarwa su ma na unguwanni, idan sun siya da sauƙi, to Allah su sauƙaƙa wa al'umma. Masu buredi a kan ku nake, kuma ku ma ku sauƙaƙa al'umma. Fulawar nan naira 80,000, 90,000 kuka rinka siye, amma yanzu 50,000 da wani abu kuke siye. Ku sauƙaƙa wa al'umma. Magana muke ta talaka ya samu sauƙi. Kira da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir, wannan ɗan kasuwa namu Rufa'i Hamza da 'yan kasuwan masu sauƙaƙawa, a auna a gani, a duba a gani, duk wanda ya yanke wa al'umma sauƙi a bashi lambar girma daga gwamnatin jihar Kano. Sunana Ilyasu Ogi, Homa PRO kasuwar Sanga.
To me ake tafe da shi?
Abin da yake tafe da ni, magana ta Allah, duk mutumin da yake so ya kawo mana tseko akan farashi mai sauƙi, wallahi ba za mu shigo ba. Babu yanda za a yi al'umma, lokaci ya zo kaya yana karewa a kasuwa. Akwai wani yaro Rufa'i Hamza, mutumin kirki, yana karya kayan a kasuwa, yana farashi mai kyau domin al'umma su ci gaba da samun sauƙi. Amma wani ɗan kasuwa wanda ba za mu kama sunansa ba yanzu, amma in hali ya yi nan gaba za mu zo mu kama ko sunan wai, ya ce wai za a kai shi ƙara. To a kai shi ƙara yanzu bayan sauƙi ne Allah ya kama mana. Taliyan nan da nawa ake siye ne? Taliyan nan ta gida sai da ta kai naira 18,000, ta waje sai da ta kai 20,000 da wani abu. Yau muna iya sayar da taliya ta waje naira 14,815. Muna da 400 gram, ni ɗan nan na kawo ta, abin da muke sayar da ita ba ta fi naira 12,813 ba. Ta gida yanzu muna iya sayar da ita naira 14,000, 13,800. To yau sauƙi ya zo, kuma wani mutum ya ce wai zai kai ƙara akan wanda yake sauƙi, wallahi tallahi ya jima bai kai ba.
Shi fa sauƙin nan har yanzu a bakin ku 'yan kasuwa ake ji, sai a ji bambancin na ta wajen, bambancin bai fi 200 ko 500 ko 1,000 ba. Wai a ina ake samun damuwa ne?
To ai duk wanda ya sani, in dai kana bibiyan mu kullum, abin da muke magana sauƙi ya zo. Domin me magana ake ta taliyan nan wajen naira 5,000, 6,000, 7,000 ta zube. Shinkafan nan ta gida, idan banda Allah ya sa ana shigo da ta waje yanzu, an ba da dama a shigo da ita, ina tabbatar ma da yanzu shinkafa ta gida sai ta tafi naira 100,000. Ba Janar Muhammadu Buhari ba ne, marigayi Allah ji kansa, ya ba su kuɗi aka tallafa kamfanin suka zo suka ringa azabtar da talakawa. Yau Allah ya kawo mana sauƙi, wani ya ce ba za a yi sauƙin nan ba. Yanzu idan ka ɗauki su irin Malam Samisu Amir, irin su Sani Isa Sanga, irin su Ali Muhammadu Adaka, irin su Ali Ƙyan Musa, Ashir Ali Ƙyan Musa, ga irin su Imana Hamisu, duk sauƙi suke wa al'umma. Abin da ake nema sauƙi, talaka ya zo ya siya abin da zai ci domin ya je isar da saƙo a gidansa a can ƙoshi. Amma yau wani ya zo ya ce wai ana karya kaya a kasuwa, wai har zai kai ƙara, to ka jima ba kai ba. Mu muna jiransa, wallahi tallahi in hali ya yi za mu kama sunan kowaye, don wannan ya zama zagon ƙasa yake wa gwamnati.
Amma wannan ba magana ce wadda ya kamata ku sulhunta kanku a cikin kasuwa da manyan kasuwa da kuma masu ruwa da tsaki da ku tsofaffin 'yan ƙungiyoyi ba?
Eh, ai shi yasa nake kira da masu girma iyayen kasuwa da ƙungiyoyi irin mai girma Ali Muhammadu Adakawa, domin na san mutum ne dattijan arziki, mutumin kirki wanda baya son ya ga tsada a kasuwan nan. To yau kuma wani ya zo ya ce wai wani yaro Allah ya taso da shi yana sauƙaƙawa al'umma, wai a rinka magana za a kai shi ƙara. Wannan sauƙaƙawa muka yi shiru ba mu kama suna ba, amma hali zai yi za mu kama sunan mutum kowai. Ba ma tsoron kowa akan talaka. Magana muke talaka ya samu sauƙi, kuma Allah ya kawo sauƙin nan, kuma wani ya zo ya ce ba za a yi sauƙin nan ba, wallahi ba za mu yarda ba. Su kuma masu siyarwa su ma na unguwanni, idan sun siya da sauƙi, to Allah su sauƙaƙawa al'umma. Masu buredi a kan ku nake, kuma ku ma ku sauƙaƙa al'umma. Fulawar nan naira 80,000, 90,000 kuka rinka siye, amma yanzu 50,000 da wani abu kuke siye. Ku sauƙaƙa wa al'umma. Magana muke ta talaka ya samu sauƙi. Kira da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir, wannan ɗan kasuwa namu Rufa'i Hamza da 'yan kasuwan masu sauƙaƙawa, a auna a gani, a duba a gani, duk wanda ya yanke wa al'umma sauƙi a bashi lambar girma daga gwamnatin jihar Kano.
To amma idan dai har ya kasance ku 'yan kasuwa da kuke sayar da kayayyakin nan kanku ya ƙi haɗuwa, ta ina to al'umma za su dinga tsammanin za su samu sauƙin da zai zama ɗorarre a tare da su?
Kan mu haɗe ki.
Wani mutum ne yake so ya zo ya ɓata ya raba kawunan al'umma. Domin me? Ba mamaki shi tsadar ce a zuciyarsa, mu kuma sauƙi ne a zuciyarmu. Waɗanda suke sauƙaƙawa al'umma sun sani, kuma a ci gaba da yin addu'a. Duk mutumin da zai kawo ya ɗauwala wa al'umma, to shi ma Allah ɗauwala ma kowa, ya ba ma tsoron kowa, kowa ne ne. Duk mutumin da zai sauƙaƙa, Ubangiji Allah sauƙaƙa masa kowa. Wannan addu'a za mu ci gaba da yi talakawa.
Har yanzu fa kayan noma ba sa sauƙi, suna nan da tsadar su, kuma kayan abinci suna kun ce suna saukowa. Ya manomi kuke so yi da rayuwa?
A kayan noma ai sun kare, kayan noma ya karye. Yanzu akwai inda ake maganar masarar nan ₦30,000 da wani abu.
Maganar taki nake magana.
Takin zamani, duk da na yi magana na ga wasu kamar ba su fuskanci maganganu yadda suke ba. To ina kira da mai girma shugaban ƙasa da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir, da an sauƙaƙa na sani, to a ƙara takin zamani a kai da farashinsa. Takin zamanin nan a gida ake sarrafa shi, yuriya ne. Yuriyan nan a matatan man fetur ɗin nan, a ma'adanan da ake fitarwa, yuriyan nan minus ne. Ya kamata a ce yuriya kar ya wuce ₦10,000, NPK kar ya wuce ₦8,000. A sauƙaƙa wa manoman su ma su samu sauƙi, domin me? Abincin tabbas ya karye. Idan taki ya karye tabbas to manomi ba zai yi kuka ba. Kukan da manoma suke, don na fuskanta, na bibiyi rikodin ɗin da ne wancan, na gani irin kukan da manoma suke. To ya kamata mai girma shugaban ƙasa da mai girma gwamna a daɗa ɗaukan mataki akan karya takin zamani, takin nan ya karye domin talaka mu su ma su ji daɗi a rayuwarsu.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina kira da 'yan kasuwa su ci gaba da addu'a, da waɗanda suke zuwa su shigo su ce za su kama kayan al'umma, musamman akwai wani magi da ake shigo da shi irin kafi zabo ɗin nan, wato masu wani kamfani suna nan suna zagon ƙasa akan mutane, a zo wai a karya 'yan kasuwa, a zo a shigo a kama mutane. To mun isar da takardar mu gurin duk wanda ya isa masu madafun iko akan cewa ana nema a karya 'yan kasuwa. Waɗansu mutane na wata hukuma ce, ita ma nan gaba za mu zo mu kama sunanta.